ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 9 ne in ban kuskure ba? Na'am, alam ma'ruf, 9 ne ko? Na'am, 9 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2023. 23 ne yau? To, ku yi haƙuri, masu aiki albashi na rage musu kwana ko? 23 ga watan 11 shekara ta 2023, mun haɗu a wannan masallaci da ke lamba 1 Ashiru Road a unguwar 'yan majalisu a nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin Sharhu Mukaffiratu Dhunub na babban malama Shaikhatu Bintu Muhammad Al-Qasim, Allah ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana. Wannan kuma ina kyautata zato shine darasinmu na shida. YYG na mutan Gombe, haka ne ko? Darasi na shida kenan za mu tashi ko? Na shida ne baba, na shida ne za mu tashi gaba na tara, annal ma'asi tazau amthalaha. Mun fara karatun ba mu nisa ba, muka samu bako a wancan makon sai muka dakata. Kun tuna? Darasi na shida ne. Na shida ne. Idan ba ku manta ba, malaman ta kasa littafin ta gida uku ne, ko mu ce gida biyu. Na farko tana kawo mana gaɓoɓin da suke magana kan irin cutarwa da illoli wanda zunubai suke yi ma mutum a rayuwarsa, wadda kuma la'alla yau za mu karkare su guda 13 da ta kawo. Idan ta gama kawo su kuma za ta kawo mana wasu gaɓoɓin da ko hanyoyi da mutum zai bi ya kuɓuta daga waɗannan zunubai ɗin, ya zamto cewa in ma ya yi su a baya to yanzu ya samu hanyar da zai tuba daga na baya kuma zai kiyaye a gaba. To amma dole kana so mutum ya san daraja abin da za ka kawo mishi, sai ka fara faɗa masa illolin rashin samun abin da ka zo masa da shi. To shine nan take kawowa. Daga ciki shine za ta tashi, za mu tashi gaba na tara, inda ta yi masa take da ta ce annal ma'asi tazrawu amthalaha. Daga cikin illoli da zunubai suke ma mutum a rayuwa shine su zunubai wasu irin illa ne, kamar virus suke, virus din ne ma, saboda tazra'u amthalaha suna haifar da, suna tsirar da wasu zunuban irinsu. Idan mutum ya zunubi to yayi nesa da Allah, kuma lokacin shaidan zai samu dama sai ya ƙara auka shi cikin wani zunubi din. Duk in mutum zai zunubi, akwai ma zunubai, akwai dangin zunuban da mutum ba zai taɓa yin su ba, dole sai idan yana wasu zunuban. Kamar wanne? Kamar hasada. Duk mahassadi, duk mutumin da ke da hasada a duniya, kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, makaryaci ne shi. In dai ka san wani mai ma wani hasada, to ba makawa sai ya rinka ma wancan ƙarya na abin da ma bai aikata ba. Shi yasa idan ka san wasu mutane biyu da wani yana ma wani hasada a cikinsu, ko da kai kana tare da ɗaya wanda ka san mutumin kirki ne, idan magana ta taso na alaƙan shi da wane da ka sai yana ma hasada, to kai ka yi tsantseni da taka tsantsan wurin karɓan duk abin da zai gaya maka akan wane. Ban san ko kun fahimce ni ba. Yanzu idan akwai wanda kai ka aminta da shi, kuna zaman lafiya da shi kuma ka yarda da shi, amma sai ka san yana da matsala da wani daban ba kai ba, yana da matsala da wani, kuma matsalar nan ka san hasada ce Ta haddasa shi. To duk labarin da shi wanda ka yadda da shi din zai kawo maka game da wancan wanda ka san suna hasada da juna, to ka yi a hankali dan yi ma wancan ƙarya, duk da kai amintacce ne a wurinka, akan wancan mai sauƙi ne masa ƙarya ko ya ɓata shi a wurinka da aiki ko da magana. Ya fito fili, malamai sun tabbatar da hasada tana sa mutum ya zama maƙaryaci ko mun gaskiyan shi, saboda zunubi ce mai girma. Ita ce ma zunubin farko da aka fara yi ma Allah a sama. Shaidan hasada ya hana shi ma annabi Adam sujada. Ita ce zunubin farko da aka yi ma Allah zunubi a ƙasa. Da ita ne ‘ya'yan annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya ya zubar da jininsa. Ba ni na faɗa ba, ku karanta suratul ma'ida. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba mene qurbanan. Haka Allah ya ta kawo labarin. Hasada ta sa yeme ya ce ma ɗan uwansa la'aktulannaka, sai na kashe ka, kuma ya kashe shi. Daga nan kuma ya zama makaryaci. To kaga duk wannan matsala ce. To haka zunubi generally haka suke. Domin idan mutum zai zunubi to zuciyarsa za ta yi rauni game da Allah. Idan kuma zuciya ta yi rauni game da Allah, ba abin da ba za ta iya ɗauka ba, saboda za ta keke shi. Allah ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fa hiya mene kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wani abu in mutum yayi, kai da kake da ɗan sauran imani sai kai ta mamaki. To babu mamaki idan zuciya ta lalace. Allah kai mana tsari. Malam ya ce, malama ta ce wai wallidu ba'daha ba'dan. Zunubi yakan sa wasu su rinka haifar da wasu, sashin su ya rinka haifar da sashi. Kuma za ka ga duk wanda ka ga ya nisa a wani aiki na saɓon Allah, in ka bi tarihi za ga da kaɗan da kaɗan ya fara. Haka Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce ana yin ɗigo a zuciyan wanda ya aikata zunubi, ɗigo guda ɗaya dot da ka sani, amma kamar ka samu bula ne ka sa shi a cikin ruwa, yana ɗiga, ya kake ga ruwan ya koma sai ya mamaye shi. Nukta, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce ɗigo ɗaya da mutum ya zunubi sai a ɗiga masa. In ya tuba Allah ya share wannan ɗigon, in bai tuba ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma kalban wani irin zuciya mai tauri, kwatankwacinsa kamar kofi wanda aka cika shi da ruwa kuma aka karkatar da shi. Ruwa zai zauna a ciki? Ba zai zauna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairi ba zai taba shiga wannan zuciyan ba. Shi yasa ya ce tu'radul fitani ala alqulubi udan uda, ana bijiro ma zuciya da fitina na jarabawa na zunubi lokaci bayan lokaci. In yanzu ka tsira, an jima sai a joma ta wata hanya. Saboda aljannan can sai da mazaje ake shiganta. Ba a zuwa aljanna sai da jarabawa. Haka Allah ya faɗa, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ce wala nabluwannakum, kaga rantsuwa biyu a wuri ɗaya ko, da wawun ɗin da lamun, kaman ka ce wallahi tallahi sai na yi ta jarabtan ku, sai ne ta gwada ku. A duniya kana so ka samu digiri rana ɗaya ka je ka amshi kwalin? A'a, sai da ka shiga nursery da sanyin safiya, lokacin da kake so kai bacci za a tashe ka a saka a mota ko gaban mashin, fita, akwai inda ake so ka kai nan da shekara 20 ko 30 da wani abu, ka dawo kai hidima fa abu ɗaya, kwali ne guda ɗaya kake nema, kwali ne, amma sai kai masa aikin shekaru, kuma a nan gidan duniya kaɗai. To ina ga aljanna, ina ga aljanna. Allah ce hatta na alamar mujahidina minkum, sai mun san masu ƙoƙari a cikin ku, su waye wanda an mun ce a bari ransu na so za su bari, su wanda an mun ce a yi duk da ba su so amma za su rufe ido su yi. To Allah ya ce wa nablu akhbarakum, kuma sai mun jarabci maganganunku, abinda kuke faɗa sai mun ga ko za ku cika. Ai ba da daɗin baki ake zuwa aljanna ba, da aiki ne. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To shine anan malama ta ce zunubai suna haifar da sashin su, hatta ya izzu ala al-abdi mufaraqatuha wal khuruj minha. Hatta ya izzu ala al-abdi, har sai an wayi gari ya izzu ala al-abdi, ya izzu ala al-abdi yayi mabawa wahala, ya zama abu mai wahala ga bawa, mufaraqatiha, ya iya barin zunuban. Wani ya zama addicted kenan ta zunubi, duk yanda za ka yi wani za ka ga ba zai saki ba. To amma idan ana tayyafa mata alkur'ani da ambaton Allah da wa'azi, sai kaga ta zo ta juya ta amsa, nan kuma sai ta zama sibghatallahi, Waman ahsanu min Allah sibga. Ko rinin Allah, wa ya kai Allah iya rina abu ya mai da shi yanda ya kamata? Malama ta ce wal khuruj minha, sai kaga yana in mutum ya bai tunanin tuba sai ya zamto fita daga zunubi yana masa wahala. Allah kai mana tsari. Kama qala ba'd salaf, tace kamar yadda wasu sashi na magabata suka faɗa ne, suke cewa inna min uqubati sayyi'a, yana daga cikin mummunan sakamakon laifi, zunubi, shine as-sayyi'atu ba'daha, zaka ga mutum yana yin wani laifin bayansa. Da wuya ka ga mutumin da ke shaye-shaye bai ɗauke-ɗauke. Kun kula? Da wuya ka ga wanda aka jarabe shi da shaye-shaye sai ka ga shine dan buge gulab ɗin gidan can ɗauke ka. Kaga tun daga laifin da kansa yake ma kuma ya shiga haƙƙin wasu. To har sama haka za ka gani, haka za ka gani. A ce maka ai kai ba za a amshe ka ba, ana ganin ka kamar kai wani terrorist ne, idan ba ka ɗan ɗaga kwalba ba a ganin ka da mata, sai su ga za ka takura musu ne, kamar kai ka zo ne ka tona musu asiri, da haka za ka zama threat. To ya za a yi? Dole ka samu wata kaɗan rinka harka. Daga nan shi kenan malam, sai ka ji shiru shiru. Wallahi al'azim, wani ne ɗan uwansa na jini babba ne, yana wani aiki, ya ce aka ce mishi, ya ce ga halin da yake ciki na wahala, ka ce ba zai taimake ka ba ba. Sai wani ya ce zan baka shawara ɗaya, ɗan uwan nan naka in kana so ya taimake ka, abu ɗaya za ka yi, ka je Abuja wuri kaza, akwai wata farkansa, wata karuwa da ya ajiye, duk an ɗauka matarsa ce, in dai wannan ta sa ya maka to zai maka. Wallahi haka je same ta ce anti, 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 ki taimake ni, gashi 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 gashi. Ta ce to zai shigo an jima, ka zauna ka jira. Kashuri yana zuwa sai ta kira ta ce yana so ka taimake shi ne, zai ka same shi ku yi magana, je ka gan shi. Suna zuwa sai ya bashi 500,000, 500,000. Da ya zai mata godiya, ta ce nawa ya baka? Ce 100,000. Ta ce no no no, bai isa ba, jira ni. Ka ce zo mu ji. Ta ce ya za ka bashi 100? Sai da ya fito da 850,000. Ya ce malam ka gan su karuwa ta sa aka bani su. To don Allah ta ina ke son rahamar Allah? Ta ina? Ta ina ke so sauƙi ya zo? Shi Allah sharaɗinsa in ana so ya taimako to a yi abin da yake so. Allah ka shiryar da mu. Ya ce wa inna min thawabil hasanati, yana daga cikin sakamakon in mutum ya kyakkyawan aiki, irin sakamakon da Allah ke masa, alhasanatu ba'daha, shine zaka ga kana samun damar iya yin wani abu mai kyau bayan ka gama wani mai kyau din. Ka gwada ka gani, in kana da son tsara sallah a jam'i, zaka ga kuma kana sha'awan ka rinka nafila. Duk wanda bai wasa da sallah zaka ga yana sha'awan nafila. Ya kake ganin Ramadan da an gama sai ka ji ka kosa ka gama sitta Shawwal, watan kaɗai fa kana azumi, amma ka kosa ka ji ka samu ladan shekarar gaba ɗaya, sai ka ji wasu ma an yi sallah ya gobe sun ɗauka. To wannan haka yake. Wato Allah Maɗaukakin sarki kyawun zuciya yake dubawa na ɗan adam. In zuciya ta kyau to duk abin da wani ke ganin ba zai yiwu ba, kai sai Allah ya baka cikin sauƙi. Allah ka ba mu tsarkin zuciya. Malama ta ce wala yazalu al-abdu yu'ani ta'a, bawa ba zai gushe ba ya'ani ta'a, yana dandasa, ma'ana yana samun biyayya ga Allah, wa ya'lufuha, kuma yana ƙoƙari ya ga ya saba da wannan da'a din, ya tattaro, ya sabo, ya ga ya saba da da'a, yana ta tattara ayyukan da'a, wa yuhibbuha, kuma ya ga yana son aikin da'a din. Saboda akwai in Allah ya sa zuciyarka Allah yana yi da ita, to za ka ga duk abin da ake ce ma zunubi baya burge ka. Akwai laifin da ma in ka ji an ce wani yayi, kai sai ka ji zuciyarka na ce maka wallahi ko za ka mutu ba za ka yi wannan laifin ba. Haka ne shi imani, haka yake, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Aqida ce ta Ahlus sunna. Sayyidina Umar bin Khattab haka ya faɗa, kuma haka Qur'ani ya faɗa, wa yazdadu alladhina amanu imana. Shi aikin biyayya ga Allah yana ƙara masu imani daraja, su ƙara imani akan tasu. Allah ka samu a cikinsu. To mutum ba zai gushe ba yana kirdadan biyayya ga Allah, yana sabawa da shi, yana son abin da Allah yake so. Wa yu'thiruha, Kuma yana fifita abin da Allah ke so akan abin da ransa yake so. Kun sa Allah ya shaidi masu wannan ɗabi'an ko? Ga abin da ranka ke so, ka ce mata ki yi haƙuri, na Allah za a yi. In kai wannan, to shi kuma Allah ya ce a gaya ma zuciyar da kai da ita duk aljanna za ku tafi. Allah ya faɗa suratul Nazi'at: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda zai ji tsoron yadda za a ije shi gaba da ubangijinsa, a ce yau ga ka za a yi ma hisabi, ka tuna ranar wanne sa ka razana, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ka hana zuciyarka daga abin da take so wanda Allah baya so, to kai ka gama naka. Allah ya ce a gaya maka ran haɗuwanka da shi, fa innal jannata hiyal ma'awa, lambun ni'ima za a aje ka nan ne matattara, kuma baya karewa, ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba, ba za ka yi ciwo ba, ba za ka yi rashin lafiya ba. Kaga da neman da za a baka a duniya kana tsoron abu biyun nan dan ka san ba mai iya tare su, tsufa da ciwo. Tsufa da ciwo. Duk abin da za a baka duniya za ka ga cewa waɗannan abu biyun in sun zo, wani abun sai dai ka gan shi kawai ka san naka ne, amma kai ka san ba za ka amfana da shi ba. To shine a nan malama ta ce ka rinka fifita abin da Allah ke so akan abin da shi yake so wurin yi masa da'a, akan abin da ranka ke so, hatta yursilullahu subhanahu wa ta'ala bi rahmatihi ala mala'ikati, har sai Allah an waye gari da ni'imarsa ya aiko mala'ikun rahama. Haka ne ko? Ta'uzzuhu ilaihi azza, ya zamto suna mene ko da mutum suna fisganka zuwa ga da'a, asalin fisga. Sai ka ga duk abin da da'a ne sai ka ji zuciyarka na so, abin da yake sabo ne sai ka ji ranka baya so. To Allah ne ke turo mala'iku su sa maka wannan abin da zai rinka tura ka zuwa ga biyayya. Allah ka sa mu samu irin wannan. Wala yazalu ya'lifu al-ma'siya, haka nan kuma a ɗayan ɓangaren mutum ba zai gushe ba yana saba mu kanshi da saban Allah, wa yuhibbuha, kuma yaji yana son saban, wa yu'thiruha, kuma yana fifita sabo akan da'a, hatta yusilullahu alaihi shayatin, har sai Allah ya turo masa da wasu shaidanu na mutane ko aljanu, ta'uzzuhu ilaiha azza, suna tunkuɗa shi zuwa ga saban Allah, asalin tunkuɗawa. Yana cikin Jawabul Kafi na Ibn al-Qayyim. Kaga wannan ba karaman magana bace. To sai malama ta ce wa shattana, an sha bamban, akwai tazara, baina humumil abrar, tsakanin bakin cikin da mutanen kirki suke ciki, wa humumul fujjar, da bakin cikin da fasikai suke ciki. Kun san me take nufi a nan? Da mai biyayya da mai sabon Allah dukansu sai sun wahala, amma suna da bambanci a wurin Allah. Wannan wahalan ba ɗaya take da wancan ba. Kun gane? Eh, Allah ne ya faɗa. Ku ɗauko ayar suratul Nisa'i, za ta fito muku da abin da take nufi. Allah ta'ala ce in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan kun fita fagen yaƙi da daga da kafirai, in takunu ta'lamun, idan kuna jin raɗaɗin zafin rana da yunwa da tsananin rashin ruwa, ƙishi na sahara, da kuma zafin bullet, hassashi da kibiya in sun harbe ku, ba kukan ji zafi kun ji rauni ba? Ya ce fa innahum ya'lamuna, su ma irinta suke ji, da fasto da liman dukan an buga za su ji irinta. Sai ce amma kuna da bambancin da ba wanda ya sai haɗa ku, shine tarjuna min Allah, ku kuna fata da kwaɗayin wani abu wurin Allah, shine aljanna. Ma la yarjuna, wanda su ba ita suke ba, duniya suke nema. Kai kana nufin Allah, su suna mene? Suna nufin duniya. To shine a nan ta ce an sha bamban, akwai tazara tsakanin bakin cikin da muminai suke shiga na irin bakin cikin da kafirai suke shiga. Mumini, duk abin da ya samu mumini a duniya alkhairi yake koma mishi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Abun mamaki da ban sha'awa ya tattaru a rayuwar duk mutumin da yake mumini, mace ko namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'amarin mumini alkhairi ne. In asabathu sarra, idan farin ciki ya same shi, shakara, sai kaga ya gode ma Allah. Allah ba zai bashi dukiya kaga yana shan giya yana neman mata da su ba, sai dai kaga me? Yana zakka, yana sadaka, yana taimakon addini, a lokacin da wani ba haka yake ba. Fakana khairan lahu, sai dukiyar ta zama alkhairi, lafiyar ta zama alkhairi, a daman da Allah ya bashi mulkin ya zama alkhairi. Wa in asabathu darra, Idan wani abu na cutarwa ya same shi, abdarra yana ɗaukan talauci da rashin lafiya. A inda Allah ya ce wa nablukum bil khairi wa sharri fitna. To nan ma yana ɗaukar rashin lafiya ko talauci ko wata jarabawa ta 'ya'ya ko ta makwabta ko ta abun hawa ko menene, lafiya ko me ya shafi mutum, ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama ladan shi ladan masu haƙuri ne. Ka kusan ladan mai haƙuri ba ɗaya ke da na kowa ba. Duk wanda ka je ibada a duniya an ƙirga da yadda za a biya shi, banda mai haƙuri. Shi mai haƙuri Allah ta'ala ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana ba mai haƙuri ladan shi babu ƙirga ne, ba accountability. Haka ake ba mai haƙuri lada. Sannan wannan damuwar, kaga yanzu kila yau kayi azumi, kayi sahur tun safe, ka zauna har yamma, har rana ta faɗi da yunwa a cikinka, ai ka samu rashin jin daɗi, ka samu takuruwa la'alla na gangan jiki. To zai daidai da wanda yake a cikin sabon Allah ne yake cin abinci har tsawon wannan lokacin? To shine abin da take nufi. Damuwan da muminai ke ciki ba ɗaya ke da na fajirai ba. Qala Malik bin Dinar, Malik dan Dinar yake cewa innal abrara, su mutanen kirki nagartattu waɗanda Allah ya ce su ne yan aljanna ko, innal abrara lafi na'im, kun tuna? Eh, su nagartattun bayi, tagli qulubuhum bi amalil bir, zukatansu suna tafarfasa ne da ayyukan ƙwarai. Duk mumini yana so a ce na aikin alkhairi. Kai ba ma wannan ba, duk mumini ko yi aikin alkhairi zaka ga yana raina aikin. Duk ran da kaga baka raina ayyukan alkhairinka, to da kai sauranka, ka ɗan ruɗi kanka, ka faɗa rami kaɗan, kana buƙatan ka fito sarari. Jama'a kun fahimta? Eh, mumini na gaske yakan ko yayin yakan ji kai shi fa bai masa ba, yana so ya matsa, saboda Allah na son shi da alkhairi. Kuma kila ka cimma inda Allah ke so, amma sai ka ji kai dai kaman baka yi ba, saboda ka tara da yawa, Allah ya ta daga darajar ka har ka haɗu da shi. Rahama ce. Allah ka samu daga cikin muminai na gari. To shine a nan sai ta ce wa innal fujjar, su kuma bijirarru waɗanda ba sa bin Allah, tagli qulubuhum, zaka tadda zukatansu suna tafarfasa ne bi amalil fujur, da ayyuka na fajirci. Wani ya zauna yana koya maka, yana ma bayanin da ake cutan mutane, sai ka ga wannan hikiman inda an sa ta a cikin addini da an ci gaba. Ina fata mun fahimta. Haka za ka yi ta gani. Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo zai wuce sai ya ji wani mawaƙi a cikin Larabawa yana rera waƙa, jama'a sun taru an cika. Sai sahabin Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, na manta wanne ne daga cikin su, sai ya ce waye wannan? Aka ce wane ne mawaƙi. Sai ya ce kai co, ina ma wannan sautin ya sa shi a Qur'ani da ya ci riba. Kawai sai ya wuce. Yana wucewa sai mawaƙin ya fahimci babban mutum ne ya gitta kuma ya tsaya. Sai ya tambayi jama'an da ke tun da an cika da yawa, sai ya tambayi waɗanda ya magana da su, ya ce wancan da na ga ya tsaya a wurin kuwa ne? Aka ce sahabin annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babban sahabi Abdullahi dan Mas'ud wanda kaga ya tsaya. Sai ce na ga kamar yayi magana. Suka ya ce eh, suka ce mishi eh magana. Ya ce game da mu ne koko dai? Sai ce lallai game da kai ma yayi magana ba wani ba. Sai ce me ya ce? Sai ya ce Abdullahi dan Mas'ud, Aminu mai sahabbai, ka shigo ana maganar sahabi. Eh, ya ce Abdullahi dan Mas'ud cewa yayi wannan waƙan da kake yi, ina ma da sautin nan da Allah ya baka ka sa shi alƙur'ani da ka ci riba a rayuwarka. Ya ce jama'a ku shaida, na rantse da girman Allah na daina waƙa daga yau, na zama ɗalibin ƙur'ani. Dalilin tuban shi kenan. Kuma sai da musulunci ya ruwaito shi a matsayin malamin alƙur'ani. Kun fahimta? Ai shi wani abin da ke da daɗi da musulunci shine ko kun ga shari'a ya fi komai wahala. Kuma kullum muna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim akalla so 18. To amma na rantse muku da girman Allah, Allah baya rowan shari'a. Wallahi Allah bai rowanta.
Wato malam, bambancin mawaƙan da da na yanzu kenan.
Na'am? Eh, sosai.
Mawaƙan yanzu duk malamin da ya masu wa'azi sun zage shi.
Eh, haka ne. Kun je abin da wannan fa'ida na Malam Mas'ud ya fitar ko? Yace bambancin mawaƙi, kaga shi wancan mawaƙin da malami ya masa wa'azi sai ya amsa. Su kuma ne kai musu wa'azi sai ta zagin ka. Ba mamaki Allah na so mu samu ladan manyan malaman baya ne da ba mu samu ba a lokacin.
Tunda duk wanda ya zagi malami ai ya rage mai kaya ne, ko ba haka ba ne? Kuma bari ku ji wani abu ya ku mawaka, ku kula, ku bi a hankali wurin zagin malaman da suke muku nasiha da ayoyi da hadisi, saboda in ka zage shi kamar annabin Allah kake zagi, in baka sani ba yau ka sani. Saboda shi malamin mai isarwa ne, warasatul anbiya, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce su ne magadan mu, mun bar su su ci gaba da abin da muka tsaya. To mutuncin da kake musu kwatankwacin mutuncin da za ka yi ma annabi. Allah ya shiryar da su ya sa su daina. To sai ina ne? Sai malama take cewa wallahu yara, haka ne? Wallahu yara humumakum, Allah yana kallon damuwanku da halin da kuke ciki. Fanzuru fi humumikum, ku duba cikin himman da kuke da damuwarku ya zanto a cikin alkhairi kuke yin sa. Gaba na 10, malai cewa min uqubati dhunub, yana daga cikin uquba, mummunan sakamakon da zunubai ke haifar ma mutum shine annaha tamhaqu barakatul umr. La ilaha illallah. Wallahi wannan hatsari ne. Annaha zunubai tamhaqu, tana shafewa, tana sharewa barakatul umr, albarkar rayuwar mutum. Sai mutum ya dinga rayuwa amma kuma Allah bai albarkaci rayuwar mu. Kaga kuma shine matsala. Akwai waɗanda sukan shigo musulunci ba za su yi awa ɗaya ba kuma za su fita da alkhairi mai yawa su koma ga Allah, kuma yan aljanna ne. Wasu kuma za su daɗe a duniya amma wallahi makamashin wuta ne su, dama sun mutu tuntuni da ya fi musu alkhairi don zunubin ya tsaya kar ya yawa. Me yasa na kawo wannan? Zan baku dalili guda biyu. Dalili na farko da na ce akwai masu shigowa su fita da alkhairi, akwai wannan yaron Bayahude da ke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki a gidansa, ba musulmi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kwana biyu bai gan shi ba, ya ce ma Sayyidina Abubakar da Umar, ku zo mu je in gaishe shi. Ya ɗauki manyan sahabbai suka tafi. Suna zuwa ya ce ban ganka ba ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na duba sai ga alamar ran shi za ta fita. Kun san ana ganewa. Ya ga alamomin wannan jinyan kamar fa ba jinyan tashi ba ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi aslim, musulunta, shigo musulunci, ka musulunta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa magana ba sai da ya je kusa da kanshi da yake kwance ya zauna. Malamai suka ce in kana so kai wasiya ga mutum mai jinya ko wanda kaga alaman zai rasu, daga ciki ana so ka je kusa da kanshi, hankalinsa zai zo kanka sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunta, shigo musulunci. Yaron yana cikin magagin rashin lafiya, sai ya waiga ya kalli mahaifin shi, sai ya juyo kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi? Ina tsoron mahaifina, na san shi bai so in musulunta. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kansa, fuskansa mai albarka, sai ya kalli mahaifin. Ka sa akwai kallon da shi kanshi sako ne. Ka san dai mu ne wanda muka kyautata muku ko? Ka san mun yi zaman lafiya ko? Ka san ka ma'ana wannan kallon da Annabi sallallahu alaihi wasallam mishi ba wai kallon yanzu ba ne, yana tuna mai ne yanzu to zan ga ko ni ma za ka yi min alfarma ko ba za ka yi ba. To shine ba Yahude ne ba, sai kalli yare ce da shi atai Abul Qasim, ka ji tsawon bakin rai, bai ma ce Rasulullahi, sai ce kai ma baban Qasim biyayya, ma'ana ka musulunta ba komai bi shi, ni dai ba za ni ba. To shine sai kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana kalmar shahada sai Allah ya ɗauki ran shi. Riwaya biyu ne. A wata riwaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin Allah ya ɗauki ran shi. Wata riwaya ta ce ya fita ba daɗewa a yinin ranar Allah ya ɗauki ran shi, amma dai bai kwana ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka buga hannunsa a cinya. In balarabe haka abun mamaki da ban mamaki ya tabbata, ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, na gode ma Allah da ya kuɓutar da shi daga azaban wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa sallah. Sahabbai suka ce kai jama'a mu ba Allah, ku ga abun mamaki, wannan yaron bai taɓa ma Allah sujada ko guda ɗaya a duniya ba, ya tafi aljanna. Kun gane? To me muhalli shahid? Albarkan ne Allah ya sa a rayuwa. Da Allah ya ma rayuwa albarka sai bai bari an mutu akan sabo ba. To wani kuma wallahi zai ta yi amma ƙara ma kanshi jangon yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, shine misali na biyu, ya shiga wurin baffansa Abbas. Abbas yayan mahaifinsa ne ma. Ya gan shi yana ciwo, yana kukan rashin lafiya da yake ciki. Ya ce da shi Abbas ɗin har yana cewa kai ni da wannan ciwo ba gara mutuwa. Sai manzo Allah ya ce da shi ya am, Ya babba na sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamanna al-maut, kar kai fatan ka mutu, saboda idan ka baka tsawon rai ka ƙara aikin alkhairi, kun ji magananta kenan, shi ya fi maka fiye da ka rasu da wuri. Ya ce idan kuma kai mai munanawa ne, a yi maka tsawon rai ka samu wani dalili ya sa ka tuba ka gyara, ya fi ma alkhairi, saboda duk zunubinka na baya Allah zai mai da su lada ya baka kyauta. Suratul Furqan ta yi bayani. To kun ga wannan me ake so? Albarka. To idan mutum yana zunubai, akwai irin fushin da idan ya sa Allah ya wannan fushin sai ya hana albarka. Daga cikin alaman Allah ya cire albarka a rayuwar mutum shine duk wani abu da ke da alaka da addini zaka ga ba ruwan shi da abin, kuma bai san abin, kuma yana ma faɗa da shi. Daga cikin mutanen da Allah bai so, alaman mutumin da Allah bai so a doron ƙasa shine mutumin da bai son wa'azi, bai son karatun addini, bai so ya ga yana aiki da addini. In ya ga wasu na yi sai ka ga baƙin ciki a ransa. Wallahi kuma suna nan da yawa yanzu a 'ya'yan musulmi, da yawa da yawa akwai wanda maganan Allah ma bai san ji, kullum sa bai so ya ji abin da Allah ke cewa. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. To wannan shine Abdullah dan Abbas ke cewa ba za ka iya sanin matsayin mutum a wurin Allah ba, don kai ba Allah ba ne, ko baka san gaibu ba, ko baka da wuta baka da aljanna. Duk yanda mutum ke bin Allah sai dai ka ce muna kyautata mishi zato mutumin kirki ne. Duk yanda mutum ke saba Allah sai ka ce muna ji masa tsoro irin wannan halin nasa, amma ka ce wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta ne, ya ce ba wanda ya san wannan in ba wahayi ne ya zo ya tabbatar ba. Ya ce amma za ka iya gane matsayin mutum a wurin Allah. Sai sabai suka ce mishi wannan magana da ka faɗa ne dalilinka? Ya ce yawwa, idan ka ga mutum gwargwadon yadda kake iya karɓan addini kake son shi, gwargwadon da kake aiki da shi, gwargwadon darajanka da kusancinka da Allah. Gwargwadon da kaga baka san addini, aiki da abubuwan addini na maka wahala, gwargwadon da shi ma Allah bai son ka yake tura ka nesa. Dukkan sahabbai da tabi'an da ke wurin ba wanda ya ce masa ya kuskure, haka nan suka yadda. To kaga ashe addini rahama ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ka sa mu gama lafiya. Ta ce zunubi yana shafa albarkar rayuwa wa barakatar rizq, haka nan kuma da albarkan dukiya. Albarkan dukiya ba lallai ne in Allah ya shafa albarka a dukiya wai a ce an mai shi wai ya koma talaka ba, a'a, ba lallai ba ne. Zai iya yiwa ai ta tara masa dukiyar, amma ba Allah ba zai taɓa ba shi dama ya aikin da Allah ke so da ita ba. Abu ɗaya da Allah ke so ba zai ba shi dama ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah yana da tsarki, bai karɓan kwamacala, sai dai bar shi ta duniyancinsa da dukiyar ya mutu kuma ya haɗu da Allah. Amma dukiyar da Allah ke so to zaɓenta yake yi. Shi yasa ko a sahabbai in kun lura akwai masu kuɗi da yawa, amma wasu Allah ya zaɓi dukiyar sai amfani da su, ko da dukkan na sahabban ma ya zaɓe su, dan ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim. Amma akwai waɗanda da suka ciyar dan Allah sai da Allah ya jinjina musu, irin sayyidina Abubakar alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, haka yi ta faɗa. To kaga wannan ba wai shafe albarka shine abu ya zamto bai da yawa ba, a'a, akwai abin da zai iya yin yawa amma Allah bai san abin, don haka ba zai yadda a yi masa abin da shi yake so ba. Allah kai mana tsari. To shine sai ta ce wa barakatul ilm, da kuma albarkan ilimi. Mutum idan ya tashi yana da ilimi yana yawan zunubai, zunubin nan tun daga riya shi ma zunubi ne, yana nufin wani Allah da aikinsa. Malam mutum ya sha wahala ya hana idansa bacci, duk wanda ka gani da ilimi sai da ya samu abubuwa da yawa kafin ya samu ilimi, sai da ya zauna da yunwa, sai da ya ci bakar wahala, sai da ya kashe dukiya, sai da ya ji jiki, sai da ya ci kaza. Duk wanda ka gani sai da ya ci bakar wahala sannan ya samu abin da ya samu. To yanzu sai ka je kai shekara 10, shekara 20 kana tattara ilimi, kai ne can, kai ne can, kai ne siyan wannan littafi, kai ne biyan kuɗin makaranta, kai ne bin malami jiha kaza, kai ne rana ya buge ka, kai ne ruwan sama ya buge ku. Yanzu duk ka gama kuma sai ka zo kawai ka dinga yi saboda wasu mutane su ba za su iya biyan ka ba, kuma kana ta karar da karfinka akan bayi da ban Allah ba. To yana daga cikin shafewan albarka Allah ya ba mutum ilimi, ga ilimin kana jin ilimin amma gaba ɗaya zama ba Allah yake nufi da ilimin sa ba. Wannan ba ƙaramin asara ba ne, ba ƙaramin asara ba ne. To shine zaka ga mutum Allah ya bashi ilimi, Ƙarshe sai ya koma, Allah ya baka ilimin addini, sai ya koma ragas kuma yana neman duniya da ilimin. Ka je ka nemi duniya, Allah bai hana ma ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Je ka shiga kasuwa, Je ka faɗa can, yi amfani da ilimin ka yi kasuwanci a babin kasuwanci. Amma idan an zo batun lahira, ajiye komai na duniya, nemi lahira da iliminka. In ba kai haka ba, to albarka ya tafi a ilimin. Saboda ko shaidan ba jahili ba ne. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Akan ilimi Allah ya batar da shi, ya kore shi daga rahama. Ba dan bai sani ba, sai dan ba albarka a iliminsa. To kaga wannan gaba ce da shi yasa littafin kowa yana ciki, kowa na ciki, daɗinsa kenan. Na'am.
Watulu alaihim naba alladhi.
Natlu alaihi naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Ƙwarai da gaske. Wa barakatul amal tana share albarkan aiki, zunubi. Aikin da ake don Allah kana idan mutane su yabe ka, me mutane za su yi ma? Algafta malam, ba abin da mutane za su yi ma sai dai su raka ka bakin kabari su dawowansu, shikenan. Ko ka taba ganin wani ɗa saboda ƙaunar mahaifin shi ya yarda an rufe su tare? Ba ka samu ba. Ko ka taba ganin mata ta yadda an rufe ta da mijinta? Sai dai ta kuka, ta share hawaye, ta yi ma addu'a, ta koma ta barka, kai kuma abin da ka aikata ka je ka tarda. Eh, to Allah ka sa mu ga alkhairi. To shine sai malam ya ce wa barkatu ta'a, da albarkan da'a. Wa bil jumlati, kai a dunkule dai, mu takaita magana a dunkule, su zunubai daga cikin matsalolinsu tamhaqu barakatu dunya wal akhir wa barakatu dunya wad din, suna shafa duk albarkan da ke cikin addini da duniya gaba ɗaya. Fala tajidu aqalla barakatin fi umrihi, ta yanda mutum ba zai samu fi kankantan albarka a rayuwarsa ba, wa dinihi, da addininsa, wa duniyahu, da duniyarsa, mimman asallaha, matukan da yana cikin wanda suka saba ma Allah. Wa ma muhiqatil baraka min al-ard, ba a taba shafe albarka a doron ƙasa ba illa bi ma'asil khalq, sai ta sanadiyan zunuban mutane. Har tsadan man fetur ɗin nan zunuban mu na ciki. In ka bi farko sai ka ga laifin da wani yayi ya ja kaza, ya barke kaza, ya barke, aka kasa kaza kaza, sai rayuwar fitinar ta zo ta shafi kowa. Shikenan. Da na farko sun ji tsoron Allah sun ɗinke, da ba za ta fantsama ba. Su ma na ƙasan jira suke yi, suna jin kyat talaka ɗan uwanka zai datsa ka da adda shi ba ya wuce. To kana tsammanin su na saman ne kaɗai Allah zai kama? Allah ba zalimi ba ne. Idan na ƙasa yi laifi Allah zai kama shi, in na sama yi Allah zai kama shi. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ana samun ma na saman ne daga na ƙasa ai, daga ƙasan aka fara aka je sama. So da aka ganin laifin cewa wai sama ne kaɗai matsala ba gaskiya ba ne, ƙasan ma da matsala, ƙasan ma da matsala. Gwangwanin gyaɗa wannan an sa maka ruwa-ruwa a ƙasa, an sa mai kyau a sama. Wannan gwamna ne zai hana wannan aikin? Ko shugaban ƙasa ko wani minista? Waye zai wannan?
Akramakallah, gwamna ba zai sata ban ba na ƙasan shi.
Na'am?
Gwamna ba zai iya sata ban ba na ƙasan shi.
To kaji abin da baba ke faɗi.
Shi zai shirya mashi.
Shi ne shirya mai da za a yi ko ya fronting, duk ana yi. To jama'a, mu dai duk dalilin waɗannan bayanan ko ba tone-tone ba ne. Eh, babban manufanmu kawai mu gyara ne. Mai faɗin ba yana tsarkake kanshi ba ne, ba yana cewa bai laifi ba ne, amma ƙauna ce ta sa kuke ji muna faɗi, saboda muna ga kamar illan ya fi ƙarfi ne ta wurinsu. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, Allah kuma ya ba su ikon gyara kuma ya musu albarka. To malama ta ce ba a taɓa shafa wata albarka a doron ƙasa sai ta hanyar zunuban da mutane suka yi. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake cewa wala'alla istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Inda a ce sun tsayu ala tariqati akan sunna kenan, la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, mamakon ruwa. Ta ce walaisat si'atul rizqi wal amali bi kathratihi. Ga maganan da muka yi ɗazu. Ta ce wato yalwan dukiya da aiki ba wai ana la'akari da yawa ba ne, ba ana la'akari da yawa ba ne wurin a ce wani na da dukiya mai yawa ko wani yi aiki mai yawa, a'a ba shi ba ne. Wala tulil umr, ba kuma tsawon rai ke sa a ce kai abu mai yawa bi kathrati shuhuri wal ayyam. Ba ana cewa mutum ya tsawon rai ne in yayi watanni Da kwanaki masu yawa a duniya sai a ce wani yin tsawon rai, ba shi ba ne. Walakin sai dai abin da ke tsawon rai a si'atul rizq, yalwan arziki, wa tulul umri, da kuma tsawon rai, bil barakati fihi, a cikin albarka a cikin ta ne. Ka duba sahabbai ka gani, dududu shekara nawa suke suna rasuwa. Yanzu muka yi ta karanta hadisansu wanda suka yi imani suka zama sahabbai shekara 1000 da ya wuce, har yanzu addu'a ake musu. Rayuwar gaba ɗaya da suka yi bata wuce shekara 60 70 ba suka tafi, wani ma bai kai ba, amma har yanzu ga nan suna cin moriyan aikin, lada na zuwa. In ka gangaro ma ka zo, ga su Malam Abubakar Mahmud Gumi, ga su Sheikh Jafar Mahmud Adam, ga su Malam Sheikh Albani Zaria. Amin. Malam Jafar ya rasu shekaransa 46 ne a duniya, shekaransa 46. Amma wannan aikin Allah ya yarda daga nan ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, muna mai addu'a har a naɗa ƙasa ladan ba zai tsaya ba. Yau in ka buɗe, yau ka buɗe tafsirin shi sai ka ƙaru, kuma sai kai masa addu'a, kuma mala'iku sai sun rakodin sautinsa an kai mai ladan. Zai daidai da mawaki?
Sannan duk mafi yawanci wanda suka koyi tafsiri daga wajen shi.
Yawanci wanda suka koyi tafsiri daga wurinsa ne ƙwarai, ya zaburar da jama'a. Wanda ma ba su koya a wurin shin ba ya motsa injinsu sun hau network. Shahid insha Allah. Allah ya ji kan malam da rahama. To wannan shine walakin sa'atin rizqi wa tulil umri bil barakati fihi. Faminan nasi, akwai daga cikin mutane ka sani, man ya'ish, wanda zai rayu, fi hadhihi dar, a wannan gidan ta duniya, mi'atu sana, shekara 100, aw nahwi ko makamancin haka. Wa yakunu umruhu, amma ya zamto rayuwarsa, la yablughu 10 sinina aw nahwiha, gaba ɗaya baya wuce shekara 10 ko makamancinsa. Albarkar da ya samu a shekara 100 nan bai wuce shekara 10 ba. Kama anna minhum, kamar yadda akwai daga cikin mutane, man yamliku, wanda yake mallakan alqanatirul muqantarati min adh-dhahabi, ma'ana dukiya dai mai tarin yawa. Akwai mai mallakan dukiya mai tarin yawa na zinariya, wal fidda, da azurfa. Wa yakunu maluhu fil haqiqati, amma idan kai lissafin menene dukiyarsa na asali wanda ya amfana da ita, yi abin da Allah yake so, la yablughu alfa dirham, bai kai dirhami 10 ba. Wani zai mutu ya bar billions, amma abin da ya ma addini da Allah aiki da shi bai wuce miliyan 1 ba. Wannan miliyan 1 shine arzikin shi, ba waɗancan kuɗaɗen ba. Eh mana, Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce duk cikin kuwa ke son dukiyarsa da na magadansa, wanne kuka fi so? Suka ce mun fi son namu. Yace a kun fi son na magada. Suka ce kamar ya? Yace naku fa shine wanda kuka ci a cikin ku kuka yi alkhairi da shi, na magada shine wanda kuka tara, ku ba ku ci ba, ku ba ku ma Allah abin da yake so ba. Wanne yafi yawa? Suka ce wanda muka tara. Yace to ai kun gani, ai kun gani. Wannan hadisin ko da za ba asali dan Najeriya ne ba dan Madina ba ne. Wallahi ni dai fahimta ta ce, saboda yan Madina, ko yanzu ka je Madina, ko yanzu ka je Madina, kai ka san mutan Madina ba marowata ba ne. Duk wanda ya zauna a Madina ko yake zaune a Madina a yanzu haka zai shaida na. Madina ne garin da in ka fito baka da ko sisi, baka san da zaka samu abinci ba, wallahi ba za ka zauna da yunwa ba, sai dai in kai kaso, wallahi al'azim. Saboda kana tafiya wani zai roƙe ka ka zo ka ci abinci, kana tafiya. Kuma in ka gane wurin, in za ka yi ta zuwa so 100 za su fito da shi so 100. Kai ne marowaci, su suna da annabi. Mutan Madina har gobe mazaje ne. Shiga na Madina na ƙarshe wata 2 da suka wuce, wallahi ɗan taksin da ya ɗauko ni daga airport, muna shiga sai wani abokina yana baya ce mishi ka yi hon na gabanmu ya matsa. Ya ce la, haramun alai. Ya ce a ni fa hon haramun ne a wuri na. Ce me yasa? Ya ce annabi na kwance a garin. La ilaha illallah. Ya ce shi ya haramta ma kanshi danna hon ɗin mota saboda annabin Allah na garin, dan me zai kawo disturbance? Aminu.
Ka ji masoya annabi.
Na gaske, masoyan annabin na gaske, na gaske, na gaske.
Ba masu kiɗa.
To ku gani ba, waɗannan fa 'yan zamanin nan ne, 'yan zamanin nan ne. Ku kaddara ya su Mu'adh bin Jabal da Abu Hurairah da Uthman bin Affan suke. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cutar da ɗan Madina bala'i ne. In zaka cutar da wani laifi kai, amma ɗan Madina ka kira ma kanka bala'i. Jama'a mun fahimta? To saboda haka kaga wannan shi ya sanya malama ta kawo wannan magana.
Allah ya taimake mu mu gyara. Sai ta ce da la yabu aw nahwiha ko wa hakaza al-jahi wal ilm, kamar haka nan matsayi da ilimi suke. Wani Allah zai bashi matsayi, ya mulki, kila ya riƙe zone ɗinsu kaza, tenuwa kaza da shi aka ya koma, ya koma, ya koma. Da za ka je ka ce don girman Allah kai makanka hisabi, wurare nawa ka gina na makarantu na islamiyu da masallatai ka ba mutanen kirki? Masu ƙur'ani nawa ka sani matasa wanda suka kasa makaranta suka zama drop out saboda ba school fees? Nawa kai sponsoring suka yi karatu? Yau ya iya gaya maka kila 20 ko 30. Me kai na alkhairi? Me ka tsara ma kanka? Duk wanda ke da kuɗi a Najeriya ko ke da matsayi, hanya mafi sauƙi da za ka yi ka taimaki kanka shine ka yi foundation, ka samar da foundation ko ta marasa lafiya. Iya damar da Allah ya baka kawai ka assasa wani foundation a kansa ya tafi akan haka, kuma kai mai tsari ya zama wakafi ya gara ko ka mutu ya tafiyarsa. Eh, haka ake yi. Ko ka mutu kawai ka yi ka rubuta deed da komai, gashi ba wane da wane su riƙe a yanzu, in sun mutu a nemo amintattu ta kaza, ƙungiya kaza, MSS su ba da amintacce mutum ɗaya, izalan kaza su ban mutum ɗaya, jama'atu su ban mutum ɗaya, su riƙe wannan foundation ɗin, su su zaɓo amintaccen da yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza, su ne trustees. In sun mutu a nemo irin su replacement, har a tashi alkiyama su tafi. Haka ake yi. In kana da ɗa mutumin kirki wanda ya karatu yake da tsoron Allah, ina so ɗana ya riƙe zuwa ƙarshen rayuwar shi, in bai saba ma sunna ba, yana saba ku ƙwace ku ba addini. Ka gama. Amma zai ga mutum yana da account a ƙasa kaza, yana da kamfani, yana da gida, amma aljanna ko tsinke bai aje ba. Ko tsinke mutum bai tunanin ya ajiye ba. Kafirai fa su ma suna wannan sharholiya, suna samu. Bambancin ka da su shine kai musulmi ne ka bi Allah, su kafirai ne ka bar su da duniyarsu. In Allah ya baka ilimi ta ilimi yake so ka je aljanna, in ya baka dukiya ta dukiya. Duk sahabbai suna da wannan damar da Allah ya ba su. To shine malai ce wal ilm, shi ma a cikin ilimi akwai haka. Kar ka zo Allah ya baka ilimi, ka yi karatu, ka wahala, ka zo kawai kai ilimin ka shine kai ta nuna ma duniya kai wani ne. Ka je kai aiki. Ilimin da Allah ya baka ka gina jama'a, kuma kar kai sauri, kar kai garaje, ka kuma yi haƙuri. Idan mutum ɗaya zai amfana da kai, ka tsaya ka gina mutum ɗaya a hankali ya zama mutum, ya fi ma alkhairi da kai ta tada fitina mutane dubu kana gwara kansu don a ce kai malami ne, kai mai ilimi. Me amfanin ilimin ka in baka sa mutane sun ba Allah ba? Wallahi tallahi ilimin ka bai da wani amfani in dai ba ka ɗora mutane akan bin Allah ba ne. Shirme kake malam, shirme kake. Ka tada mutane ƙurar da zaka sa su a fitina. Ka karantar da su mana. Shi yasa ko abu ne ka san zaka zo ma mutane wanda ka san ba su sani ba, zai zama rikici. Farko ɗauko inda Allah da manzansa suka ce koyar da su, karantar da su, su gamsu, kai defeating ɗinsu intellectually, su gane wannan abun ba kai ne ba, daga Allah ne, daga manzansa ne. To ko ka mutu ba za su daina ba. Abinda Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai kenan. Shi yasa bayan rasuwarsa kaga addini ya dinga budewa, ya dinga budewa, sun gane saƙon daga Allah yake. To amma kana nuna wa mutane kanka, ran da baka an shiga taɓargaza. Ko mace ce ka aje a gida kai take tsoro, to kana ba da baya za ta abin da in aka ce ita ne sai ka ce ƙarya ne, kuma ita ce. Allah ka taimake mu. Malam, muna lokaci? Raji minti da rage. Na'am. Malam ce abu na 11 shine ta'sirul umuri alal asi. Daga cikin illolin zunubai shine suna sa al'amura su yi ma mai aikata zunubi wahala da tsanani. Fala yattajihu ila amrin, ta yanda mutum ba zai taɓa fuskanta zuwa ga wani abu, ya sa wani abu a gaba, ya tasa wani abu a gaba ba, illa wa yajiduhu, har sai ya tadda wannan abin da yake nema muglikan, an rufe shi, ya kasa samu. Dunahu, an bar shi ba a bashi abin ba. Aw muta'assiran alaihi, ko ya ga sai ya ci wahala kafin abin ya tabbata. Wannan mace kaɗai kai shekin hannu da ita a university, wallahi sai kai spill over sau biyu. Eh, kar ka gwada, amma ka tambayi wanda suka gwada za su gaya ma. Yar jama'a mutum ya bata hannu, shake me, shake me party, wallahi sai an lokaci an ce wannan calculus da statistic fa ba labari. Har a fito daga camp Sa'anninka su shigo da NYSC, kana nan kana danna carry over, kuma sai kai registration. Abin da ya ja maka, ka gaisa, ka shekin hannu da ɗiyar da ba taka ba, baka ji tsoron Allah ba, duk yana ciki. Wannan ma wai dan an maka kafara a duniya ne, ba a barka sai a lahira aka kama ka ba. Allah ya sa mu dace. To shine sai malama ta ce qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi Allah ya masa rahama ya ce daqa bi amrun aujaba ghamman laziman da'ima. Yace wani abu daqa bi yayi mun kunci, amrun wani al'amari da yasa a gaba zo mun kunci ya takura ne, aujaba ghamman wanda ya wajabta ya tilasta mun bakin ciki, laziman tutur, da'iman ina cikin damuwa, wannan abun ya sa ni a wani damuwan da ya ƙi rabuwa da zuciyata. Ya ce a khastu, da na ga damuwan nan ta yawa sai raina ya bani kai akwai matsala da dalili. Ya ce a khastu, kawai sai na fara, sai na ɗora, ubaligu fil fikri, ina kai makura a tunani wai me ja mun wannan. Ya ce sai na fara tunani, na kai makura ina tsantsanta tunani wai me ja mun wannan bakin cikin. A fil khalisi min hadhihi al-humum, su menene da fara tunani a cikin abin da zai kuɓutar da ni daga wannan bakin ciki din. Bi kulli hilatin, ta dukkan wata dabara da Allah ya bani sai da ne tunani game da ita. Wa bi kulli wajhin, kuma ta kowace fuska, addu'a zan yi ko aiki zan yi ko sadaka ko mene. Yace fa ma ra'aytu tariqan lil khalasi, ya ce ban ga wata hanya da za ta ban mafita akan wannan abin da na sa a gaba na damuwar da nake ciki, ne iya tunani ban ga hanyar da zan samu mafita ba. Yace fa'aradat li hadhihi al-aya, ina zaune kawai sai wannan ayan da zan karanta muku ta bijiro a ransa. Yace sai wannan aya ta bijiro mun a rai. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai bashi mafita, wa yarzuqhu, kuma Allah zai azurta shi, min haythu la yahtasib, ta inda bai taba baya tsammani. Yace fa'alimtu anna taqwa sababun li khuruji kulli ghammin. Daga nan kawai sai na gamsu tsoron Allah na fitar da mutum daga kowace damuwa. Allah ka ba mu jin tsoronka. Fama kana, ya ce bai kasance ba, illa an hamamtu bi tahqiqi taqwa, sai ne hamamtu ne yunkuri na mai da hankali na himmatu bi tahqiqi taqwa, wurin in ga na zama mutum mai tsoron Allah. Fa wajadtu al-makhraj, ya ce da fara motsi na kawai sai na ga Allah ya buɗe min wannan damuwar ta kwaranye, na samu mafita. A duba Saidul Khatir shafi na 173. Na 12 ma ne ce qaswatul qalb, kekeshewar zuciya. Zunubi yana haifar da zuciya ta kekeshe, rashin tausayi. Wani duk laifin da za a yi zai iya aikata sau da zuciyar ta rufe. Allah ka tsare mu da irin wannan. Ya ce fama duriba abdun bi uqubatin, ba a taɓa dukan bawa a jefe shi da wani uquba da musiba ba, a'zam min qaswatil qalbi, fiye da a jarabi mutum da kekeshewar zuciya, wal bu'd anillahi, kuma a wayi gari mutum yayi nesa da Allah. Ba uquba da azaban da ya kai wannan a doron ƙasa. Ya Allah ka tsare mu. Faqad khuliqatin nar, haƙiƙa Allah ya halicci wuta ne li'izabatil qulub, dan ya narkar da zukata alqasiya waɗanda suka kekeshe. Dalilin da Allah ya halicci wuta kenan. Wa ab'adal qulubi anillahi alqalbul qasi, zuciyar da tafi nesa da Allah fiye da kowace zuciya, zuciyar da Allah bai ma santa balle mata rahama, babu kamar zuciyar da ta kekeshe ba tsoron Allah a cikinta, babu yin abu domin Allah. Wa idza qasal qalb, ku sani ya ku yan uwa, idan zuciya ta kekeshe, qahaqat al'ainu, sai idanuwa su zama fako, su yi fari, ya zamto ba su iya zubar da hawaye. Duk inda Allah ke so a tsorata sai ga mutum baya tsorata, to wannan kam an tafi. Allah ka tsare mu. Ina so ne mu kai ƙarshen wannan shafin na ba saboda mu tashi a gaba mai kyau ko? Malam ya ce daga ciki in zuciya ta zama haka, fala ya ta'assaru bi nushin, to babu wani nasiha da zai ma mutum tasiri. Ga maganan da malam Ma'aruf yake, wanda ya maka nasiha kar ma ka koma ka ce to shi ma nagari ne ko ba nagari ba ne, ɗauki abin da ya faɗa ka je kai aiki. In ya zama nagari don kanshi, shi ma in ya zama ba nagarin ba don kanshi, kai dai ka tsira. Ba a lissafa wanda ya mun nasiha wai dole shi ma ai shi ma kaza, a'a, kawai abin da ya faɗa gaske ne ko ba gaske ba ne.
In ba gaske ba ne, ƙyale shi da abin shi kawai, mashirmaci ne. Amma ko kafiri da ya faɗi abu kaga mai kyau ne, ɗauki mai kyan, bar shi da kafircin shi gaba. Aljanna kake nema, kuma wannan ne hanyar zuwa aljanna. Jama'a, mun fahimta? Saboda yanzu muna da irin wannan raunin. In mutum ne sai ya ce ai shi ma a nemo abu a tozarta shi. Babu wanda za a bi diddigin shi sai an gan shi da laifi. Ba mala'ika a cikin mu. Ko wani na nasiha bai nuna shi bai kuskure ba, bai nuna an bi shi a wani wurin shi ma ba za a ga wallan shi ba, bai nuna ba. Illa iyaka alkhairi ne Allah ke so kullun ka ya ka ɗauka naka, in baka ɗauka ba naka. To so da haka shine ta ce za ka ga zuciyar da ta kekeshe ba ta tasirantuwa da nasiha wala mau'izatin ko wa'azi. Wani a gaban shi ko wani zai mutu ba, da shi aka rufe wani. Shi yasa aka tambayi Ibrahim bin Adham cewa me yasa ya kamata mu zo mu faɗi waɗannan points guda 10 wata rana. Yace suka ce me yasa zukatanmu suka kekeshe ba mu ganin mu kusa da Allah? Yace saboda zuciyanku ta mutu. Sun ce ne mun ga muna addu'a Allah bai karɓa. Tambayan kenan, me yasa muke addu'a Allah bai karɓa? Yace saboda zuciyanku ta mutu daga abubuwa guda 10. Daga ciki ya ce kun rufe matattu da hannunku amma ba ku hankalta ba. Rufe wani da hannunka na gaya maka kai ka shirya ne. Shine mau'iza, wa'azi ne. Allah sallallahu alaihi ya ce akwai wa'azi guda biyu a duniya. Akwai wanda yake magana an-natiq wa huwa al-Qur'an, wa'azi mai magana al-Qur'ani, wal wa'iz samit, akwai wa'azi mai shiru, mutuwa kenan. Ba wanda zai bugo waya ce maka mala'ikun nan da suka tambaye ni kaza na ce musu, shiru kake ji. Kuma wallahi kaburburan nan da kake gani ni'ima ne da azaba a cikin su, ba sa taba kuɓuta daga ɗayan biyun nan. Kaburburan nan da kake gani ni'ima ne da azaba a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi magana ka azaban kabari, sahabbai tashi suka yi suna buga cinya, azabal qabr, azabal qabr, suna kuka. Sahabi wanda Allah ke saukar da aya saboda su. To wannan almau'iza, sai kaga zuciya ba ta faɗa kuwa daga wa'azi. Allah ka raba mu da irin wannan zuciya. Mala ya ce wa ma jaffatid dumu, babu dalilin da ke sa hawaye su bushe ba a kukan tsoron Allah illa liqasawatil qalbi, sai sanadiyar kekeshewar zuciya. Wa ma qasatil qulub, zuciya ko bata taba kekeshewa ba illa bi kasratiz dhunub, sai idan zunubai sun yawa. In dai zunubi zai yawa to zuciya za ta kekeshe. Mala ya ce wa qad hazzara ahlul ilm, haqiqa malamai sun yi gargaɗi, sun ja kunni min qaswatil qalbi, dangane da kekeshewar zuciya, kar ka yadda zuciyarka ta lalace. Wa ahsanu fi wasfi dawa'i, kuma malamai sun kyautata wurin kyautata siffanta maka hanyar da zaka magance matsalolin zuciyarka. In ka bi su kana jin wa'azi zaka tar da waɗannan, musamman wannan zamanin kana sauran malam Shadda Ahmad Tijjani Guruntum, ko in ka san kana da matsalar kekeshewar zuciya zai ka tasa wa'azin malam Guruntum, kai ta saurare, kai ta sauraron malam Guruntum, insha Allah ku zai dawo da kai seti, da kanka zaka ɗauki hanya. Allah ya masa wannan baiwan ya keɓe sa da shi. Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Malai ce kama ƙala Imam Ahmad lamma su'ila, kamar yadda Imam Ahmad ya ba da amsa yayin da aka tambaye shi bima yalinul qulub, da me zukata suke taushi, bi aklil, sai qala, sai ce bi aklil halal, ka rinka cin halal, kar ka ci haram. Malam, kar ka ci haram, kar ka kai ma iyalanka haramun, ka yi haƙuri ka ba abin da Allah yake so. In yau babu, gobe Allah zai kawo. Akwai gidan da za a iya rayuwa babu, a taso babu, a girma babu, a cikin 'ya'yan sai Allah ya kawo ni ya zo ya hutar da duka gidan, duka family sai ya hutar da su. Inda ba a yi haƙuri ba da shi kenan. Malamai sun ce idan mutum ya je ya ci haram to rashin haƙuri ya sa shi cin haram. Da ya haƙuri wannan abin da ya ci dama Allah ya ƙaddara nashi ne, rashin haƙuri ya sa ya ci ta haram, da sai ya zo mai ta halal. To ya ce a rinka cin halal. Kun ga mutumin da ya zo yana addu'a Ka'aba, ash'asa akbara, kan shi ya ƙura, jikinsa kan shi ya yamutse, jiki ya ƙura, alaman tun daga nesa ya zo Ka'aba don yi addu'a, kuma ya zo tushen maganin inda za a bashi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna yustajabu lahu, ya za Allah ya amshi addu'an shi? Bai ce Allah bai karɓan addu'an shi ba, ya ce ya za a yi Allah ya amsa. Kaga ma'ana akwai matsala ne. Me ya matsala? Ya ce ya ci haram, ya sa haram, ya an ciyar da shi da haram, su suka yi blocking, su ne mani'i suka hana Allah ya amshi addu'a. Da zai rabu da su Allah zai amsa kenan. To don haka nan Imam Ahmad ya ce a rinka cin halal. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce al-qalbu Kun ga zuciya yamridu, yakan yi ciwo, ya rashin lafiya, kama yamridul badan, kamar yadda jiki ke ciwo a yi ma mutum allura a bashi paracetamol. Wa shifa'uhu, warakan zuciya kuwa fi taubati, yana cikin tuba. Ba ƙyale su a duniyar da ka gansu, ko ba shi kenan ba? Danne zuciyarka, ba za ka mutu don baka saba ma Allah ba, wallahi ba za ka mutu ba, bayan da za ka mutu don baka yi zunubi ba. To ya ce ana samun warakan zuciya ne ta tuba. Wa yasda'u, kuma zuciya takan yi tsatsa, kama yasda'ul mir'atu, kamar yadda madubi kan tsatsa kaga wani abu ya rufe shi. Wa jala'uhu, abin da ko yakan sa shi yayi kyalli shine azzikiru, ka rinka ambatan Allah, zuciyarka za ta yi kyau. Wa ya'ra, sannan kuma zuciya takan tsaraitu, kamar yadda mutum ba zai so ya fito ba wando ba riga a jikinsa ba, ita ma takan tsaraitu zuciya ta zama abun alatir, kama ya aral jism, kamar yadda inda mutum zai tsaraice ya cire tufafinsa zai fito tsirara, zuciya ma takan yi haka. Shi yasa malamai suka ce idan mar'u lam yulbas libasan min at-tuqa yuqallibu uryanan wa in kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Wai duk mutumin da bai sa ma kansa tufafin tsoron Allah ba, yana tafiya ne tsirara ko da yafi kowa sa kaya mai tsada. Suka ce mafi alkhairin kuma tufafin da zaka sa a jikinka shine tsoron Allah, don Allah yadda da kai shikenan. Wannan tsaraicin ba aibi ba ne, ra'ayal kiyama ma duk tsirara za a tashi, hufatan uratan gurla, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To Allah ka sa za a yi mana tufafi da alharir, wanda Allah ya ce wa libasuhum fiha harir. Wa ta'amuhu, sannan mutum abincinsa, wa sharabuhu, da abin shansa, al-ma'rifatu wat tawakkul, ma'ana zuciya, abin da ke sa abincin zuciya da abin shan zuciya shine al-ma'rifatu, wato sanin Allah. Ka san Allah, kar ka yadda baka neman sanin Allah. Wat tawakkul, kuma ka rinka dogaro a gare shi sanda kake neman wani abu mai amfani. Kar ka zo dan kaga abun babba ne a ce sai fa ka fa tashi, amma addu'a fa wannan irin wannan bukatan sai an yi yanka, an yanka ka ta ƙiyar. Eh, sun gama da kai, sun gama da kai. Suna ina Allah ya kawo ka wurin? Ai wanda zai hanan da ya isa da wallahi ko labari ba za ka ji ba, da tun ya gama da kai. Amma tun da kaga Allah ya kawo ka, to fa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga Allah. Duk abin da ka dogara ga Allah kaga bai samu ba, dama ba alkhairi ba ne. Da ya samu halaka ka zai. To sai ka koma wurin Allah. Kila jinkiri gaba zai baka, kila in ya baka zaka bar abin da shi yake so, sai ya ce to ka bar nan in baka aljanna. Ba ka ci nasara ba? Ka ci nasara. Sannan wal inabati, da komawa ga Allah. In da ka muna na yanzu ka koma wurin Allah zai amshe ka. Fa iyyaka, a hirɗinka na hore ka, na ja maka kunne, wal ghaflati, ka zama mai shagala, amman ja'ala li hayatika ajlan, ka bar ka gafala ga wanda ya sa ma rayuwarka wani lokaci iyakantacce, shine Allah. Kar ka je kana abin da Allah bai so, kar ka je ka ɗauki abin da Allah bai so ka ƙarar da rayuwarka. Gashi an riga an sa ma rayuwarka lokaci yana cika za a ɗauke ka. Walam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kar ka je ka miƙe kafa kai ta bin duniya. Ka yi duniyar yana da kyau, amma ka tabbatar ka riƙo addininka da hannun dama. Duk abin da za addininka na nan sai kai ta neman duniyan, yana da kyau, saboda ita duniya ma tana kyau a hannun mutumin kirki. Duniya tana kyau a hannun mumini na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabi ne ya musulunta, sahabi ne mai yawan kyauta, wanda tun kan ya musulunta yana da kyauta, yana da tausayi, duk abin da ya zo hannunsa bai tsone masa ido. Da ya musulunta ɗin nan sai gashi an kama annabi sallallahu alaihi wata dukiya, kuɗi mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ina wane? Aka ce bai ne, ce ku kira shi. Ana kiran shi, ce ɗauki dukiyar nan je ka tafi da ita, je ka an baka ita. Sai fashe da kuka, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni fa ba kuɗi ya kawo ni ba, imanin nan na zo in samu lahira ne. Sai ce a'a, dukiya tana kyau a hannun mumini ne irinka, je ka da ita, na tabbatar muminai za su amfana da dukiya, da kar ta lalace, gara ai centralizing ɗinta, mun baka ita, je ka don mun san za ka amfanar da jama'a. Yanzu Malam Maruf, a can garin kuncin akwai masu jiƙa masu addini sai je ka sai an laluba ko? To Allah ya lalubo su da yawa. Kaga ko ba haka ba ne?
Eh, kamata sai a samu wani amshaki kawai, samu wani ustazu zararre mai rai fil, sai jika shi da biliyo ya ce tafi abinka, a je a ta gaba da da'awa. Kamar shi Ma'aruf din shikenan, Allah ya ba albarka. Baba ya kawo da shawara, tun da malam Ma'aruf su ne mutanen Abuja, ko wani daga Abuja ne sirna ne ce malam Ma'aruf, wannan santan da na ga kuna za ku gina ta masallaci da masallacin Juma'a ne ko da makaranta, santa ce guda su malam Ma'aruf suke shirin yi, biliyoyin kuɗi ake nema. Kawai ne ce ina malam Ma'aruf ɗin, to ya taho, kakansa ta yanke saƙa, ku je ku ta ma Allah aiki.
Kuma malam, ana iya zaɓo wani daga wani garin ya biyu.
Ana iya
A zaɓo wani daga wani wajen ya biyu.
Wani daga wani wurin ya bi ku? A'a, ai tun da kuna can ku bar wani a wani garin. Ai na wani garin kawai ku bar shi a wani garin, musamman wanda ke unguwar Dosa, kaga unguwar Dosa ce daidai da shi. Baka ga karatuttuka na yanzu na kure ta nan gabas ba, can yamma ma mun sa darasi bayan police station, za mu fara ran Asabar, tsakiyar garin muna yi a layin mu, kawai ku ban mu nan. In Allah ya sa wani ya ji dai sai ya shiga, sai ya irin project ɗin da kawai Allah ka biya ni shikenan. Tunda wanda ya je ya raya imani a Abuja ya raya imani a wuri mai daraja, saboda imani a can gurin yana wahala, yana wahala, sukulewa yake yi. Shi yasa kake masa shigar kadangare shantu da mun leka inda awa kai mu mai wa'azi mu gudu, in mun je neman naira muka kama naira mu danna da gudu, sai mu dawo Kaduna ne ta wa'azi. Ku Allah ya ba ku ƙarfin imani malam Maruf, Allah ya muku jagoranci, Allah kuma ya sa a yi asa'a, Allah ya sa nema ya cimma samu. To wannan shine yan uwa masu albarka. Sai ya ce wali ayyamika, wanda ya sa rayuwarka lokaci, wali ayyamika wa anfasuka amada, kuma ya sanya ma numfashinka da kwanakinka suna da wani amada, shine wani zamani. Duk numfashin da ka shaka ana ƙirga su, Allah ya san adadin numfashin da kowa zai yi a nan a cikin mu. Wallahi wani abu ya taɓa faruwa, muna masallacin Zaid bin Thabit da ke Gwabarot a unguwan nan, kusan shekara 10 yanzu. Wani aboki na kira ni daga Kurmin Mashi, ya ce don Allah abokina yana surukina mahaifin matata yana asibitin Dutse, don Allah zo ka same mu. Dan jan da ya kiɗi ne maza na fita na je, ina zuwa asibitin Dutse na gan shi dattijo ne da farin gemunsa, bawan Allah, yana kwance akan gado. Sai na ce, ya ce wallahi yanzu nan muka rasa kan gadon abin. Na tsaya wurin kansa zan gaishe, sai ce ai baya gani. Sai na ce a dama bai gani ne? Sai ya ce ɗazu da sallan azahar yana gani. Sai na duka zan mai addu'a ce baba, sai ce ai baya ji. Sai na ce a Aliyu dama bai ji ne? Sai ce wallahi ɗazu da azahar har sulhun aure sai da yamma wasu a kasuwa, har sulhu sai da yamma wasu. Aka zo ‘ya'yansa sun zo, duk abin da ake nema na kuɗi da magani sun gama cika shi, har sun aje kuɗin nan ana buƙata ma a yi amfani da shi, kuma suna nan. Wallahi bai iya cin abinci, ta hanci ake bashi. Sannan duk ruwan da aka sa masa sai tari ya dawo da ruwa. A ƙasa da awa 24 rayuwarsa ta canza, kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Dattijan arziki shine limaminsu a kasuwa. Allah ka gafarta mishi. To wannan abun wa ya gaya maka ba zai iya faruwa da kai ko da ni ba? An ce ɗazu da azahar har sulhu yayi na aure. To ya za ka yi? Shine take cewa ka fai kar ka shagala, kai ma wanda ya sa ma numfashinka iyaka na lokaci. Wa an ma siwahu budda, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya babu makawa gare shi wannan karewar numfashin da sauransu. Wala budda lahu min, sannan kuma babu wani makawa sai wannan abin da Allah ya kaddara ya samu mutum. Ku yi haƙuri na ƙarshe. Na 13, at-ta'arrudu li sakhatir rabbi wa ghadabihi. Duk mai saban Allah yana bijiro ma kansa da fushin Allah ne. As-sakhatu da al-ghadab duka mu fushi za mu iya ce musu. Duk wanda yake saban Allah kamar yana cewa to kai fushi da din game zai faru. To kaga wannan ba daidai ba ne. Faman asa wa adbara, duk wanda ya saba wa adbara, ya juya baya, ya ƙi karɓa, an rabbihi, ya bar ubangijinsa, ga barin ubangijinsa, wa maulahu, da majibinsa wanda shine mahalicinsa, faqad arrada nafsahu lil azabi. To wannan mutumin ya gama bijiro da kansa ga azaban Allah. Duk wanda ya nuna ba ruwan shi da Allah to ya bijiro da kansa ga azaba. Da yake al'amari ne na gaibu, nan take sai ta ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, Wa ya ta'adda hududallahi, kuma yake ƙetare iyakokin Allah, to ya kwana da sani, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wata irin wuta. Naran bin nakira, wata irin wuta. Ka je Ajaokuta ka ga yadda ake narka ƙarfe, a jefa ƙarfe duk girman shi minti ɗaya yana ɗiga ya zama abu, to wannan bai kai zafin jahannama ba. Tunda wannan ka ganta da ido ka santa, to ita ta Allah ba a ma santa ba. Kai, Allah ka tsare mu da azaba. Khalidina fiha, abu mafi muni kuma mutum zai dawwama a cikin ta, walahu azabun muhin, kuma yana da azaba na tozarci da wulakanci. A ƙarshe malama ta ce wa tasdadul uqubati, uquba yana ƙaruwa ne idan kanat an ilmin, idan ya zamto sanda mutum yi saban Allah yana sane ya saba ma Allah. Qad zukkira bihi al-abd, kuma wanda ilimi ne an tunatar da kai, kuma kowa an riga an tunatar da shi tunda an aiko mai da annabi, an saukar mai da littafi. Yanzu kam ai ba mu wanda zai ce bai san wa'azi ba, har kafirai an sauke musu hanzari, balle musulmi. Wannan social media me ba a gani? Wani irin malami ne babu a ciki? Wani irin ilimi ne babu a intanet yanzu? Ko ina an tura wannan al'amar. Duk da ba na cewa ka zama ɗalibin intanet ba ne, ka je gaban malami kai karatu, ka je intanet ka ƙara samun haske, amma ilimi a gaban malami ake yi. To shine sai take cewa qala ta'ala, ko haka ne? An zikira bihi al-abdu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu, wane ne yafi girman zalunci? Ai ma'ana babu wanda yafi girman zalunci mimman zukira bi ayati rabbih, fiye da mutumin da aka tunasar da shi game da ayoyin ubangijinsa, thumma a'rada anha, sannan ya ba da baya ya kyala ayoyi yake aiki da su. Inna, lallai mu Allah, kaga Allah ya amfani da mulki da isa a nan ko, saboda magana ce babba wanda ba wanda isa ya shiga cikin lamarin. Ai asali inni ne, amma ce inna mu, ko gwamnati ne ka ta ce lallai mu ɗin nan sai mun nuna muku, to ka ba a hankali, ko ba haka ba ne? Ka ba a hankali. Ballantana Allah da kansa ya ce inna, lallai mu minal mujrimin, dangane da mujrimai masu bijire mana, muntaqimuna, za mu ɗauki fansa na zunubin da suka yi, za mu rama. Ba mun musu hankali da ni'ima da lafiya da imani, sun sha iskan mu, sun sha ruwan mu, sun taka kasan mu, sun ci abincin mu, sun rayu, sun yi jima'i, sun ji daɗi, suka saba mana, to za mu fanshe, za su gani. Kai ko ka san fansan Allah ba ɗaya yake da na mutum ba. Allah ka rufa mana asiri. Ɗan uwa, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Insha Allah sati mai zuwa kuma za mu ji hanyoyin kuɓuta daga zunubai. Yanzu dai mun ji illolin zunubai, Allah ka tsare mu daga gare su. Allah ka yafe mana wanda muka yi a baya, ka tsare mu aikata wasu a gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.